Duk wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce.
Na san abin da duk na ƙudurce, amma kaban abin a rubuce. Allah so nake ya kasance, komai nake faɗa kan Fadima dukkan maƙi gani ya makance. Ruwan salatuka a wadace, yau maka yi wa ƙarshen zance, na safiya su tadda maraice, da alihi a sada sahabbai ‘ya'yan gidansa masu jira ce. Allah idan ka ida nufina, to sai na ƙara rintsa idona, in ta faɗar abin da garaina, alhayu ka sani burina, kowa ya yarda Zahra wasila ce. In halarar Batulu ta yarda, a samu tan gidanta su shaida, su izini su ba mu takarda, su ce muna cikin makusanta, komai muke nufi sun lamunce.
Wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce.
Alƙalami ka zo ka rubuta, masu abin su je su karanta, ni ko na tashi na yi tafiyata, tunda na safarar suturata, to dole ne na tashi na jajirce. Uwar gida sarautar mata mai armashin faɗi jagorata, sarauniyar gidan aljanna mai ɗaukakar da ba a taddata, mai jiki da ruhin annabi dukkan waninta baya gane ta, duk yadda hankali zai ɗauka sai ya ɗimauta dan ita sirri ce. Wane uwa da ƴa, wane kaka,
Wani abin da ba a furtawa.
Batulu ta wuce tankan asuba.
Suna cikin hijaban kullewa.
Al'amarinta sai dai imani.
Babu kan da zai iya ɗaukewa.
Abinda masu rai ke ganewa, malikatul muqami buwaya ce. Eh, kan ishe ta alfarma da isa, khairul anami shine abbanta. Idan ka duba albarka da rabo, a nan ake ganin cancantar ta. Girmanta ya wuce ilimin bayi, wanda ta sa ake daɗa ɓoye ta. Ana faɗa kiraza za su fashe, ga ta gaba ɗayanta jamala ce. Duk wata ƴa a yankakken farcen Inayatul Wara aka ɓoye ta. Wata mai isa ta gaza ta kai zaren tufarta in aka auna ta. Sarauniya uwar kutubaniya da rai da rayuwa aka wanke ta. Dubin ƙasar ƙasan takalmanta ya fi dukan wanin ta kinaya ce. Ba dan gidan ma'aikin Allah ba, wa za a yi wa ban musu gori ba. Da an kula mutum ƙasƙantacce a take sai ya waye gari babba. Suna gani suna ji suna faɗe na saida ba zai rasa Allah ba. Safinatun Najati rabauta ce, amma ga masu santa a keɓance.
Wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce.
Duk wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce. Bara na sake wanke kafata, na taka inda babu ƙazanta, na kurɓi maganin gajiyata, na ambace ta na yi ta sururi har mai rabo ya gane rabauta ce. Wadatuwa da Zahara sifa ce, a so ta ma cikar daraja ce, idan ta so ka sai ka kasance, kullum kana cikin makusanta, ka sha gaban waninka amana ce. A sanda duk waninta ya koru, to ita ce abin da ya faru, dukan rijali nan suka taru, kan su faɗa ake musu alfarma, wallahi sai da albarka ce. A nan ake ta ba su karatu, ma'arifa ta sa su ɗimautu, a take hadimai su rabautu, ana ruɓanya kowane numfashi sau adadin da babu cikin zance. A nan ake tsayar da tsayawa, a nan ake kula da kulawa,
Hakikar gam daga tarta haikalun nada mai zarcewa. Tafarkin dacewa a inda mai gani ke ganewa. Kiyama in ta tsaya a tage duniya ke rushewa.
Batulu tambayar kabari, sannan Batulu ce kaɗai ke amsawa.
A barzakh fil a'ala idan akwai ta ba a rudewa. Kaɗai mai yaye duhu ajalta ko ina mai haskawa. A tashi har tsayuwa idan ta yarda an gama dacewa. Daɗi ke shakka da lamarin ta ba mai fadawa. Makoma kyakkyawa idan da santa ba a taɓewa. Hakikar Firdausi gurin zama na ƙarshen ƙarewa. Hakikar sakamako idan ta faru ba a canzawa.
Rafiqul a'la ta inda dukka ganta haƙiƙa ce.
Ta inda duk ka ganta wasila ce, ta inda duk ka ganta fadila ce, ta inda duk ka ganta jamala ce, ta inda duk ka ganta jalala ce, ta inda duk ka ganta kamala ce, Zahra kamala ce.
Duk mai nufin gidan manzon Allah ya nemi santa ba na misali ba. A sanda zuciya ta ɗayanta ta, wallahi rai ba zai taɓa shirka ba. Idan na ambace ta da harshe na, gangar jiki ba za ta ki shauƙi ba. Mu je zuwa masoya na rikakku, waƙar da na yi kawai wata hanya ce. Ku ce wata hanya ce, ma'asalam kawai wata hanya ce.